Jaza'uhum, sakamakon wa'annan wanda ya ba Allah, ya riƙe Alƙur'ani, ya bi Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi irin yadda Allah ya ce bishi. Allah ce menene sakamakonsu? Sakamakonsu shine gafara. Allah zai gafarta musu. Ba wani mutum a duniya da zai je gaban Allah ya ce ba shi da zunubi, babu shi. Annabawa su kaɗai ne ma'asumai, su ne ba sa laifi sai dai kuskure. Su annabawa in sun yi laifi ba laifi sunansa ba, sunansa kuskure. An gane? Misali kamar Annabi Adam, ai Allah umarni ba shi, fa kula min ha gadan haythu shi'tuma wala taqraba fa takuna fa shaytan. Amma kaga umarni Allah ya bashi. Allah ya ce Jibril a shiga da shi aljanna. In shiga aljanna Adam iga kayan fawakiha, abubuwan marmari iri-iri. Sai Allah ce Adam wa kula min ha ragada, ku ci daga ragada mai yalwatan abubuwa hai su ci ita ma duk abin da kuke so. Sai aka ware ɗan icen alkama guda ɗaya. Allah ya ce wala taqraba, munasaba su bi Hawwa da Adam, kar ku kusanci hadin shajarata, waccan ɗan ice, wata kuna min zalimin, za ku zamo daga cikin masu zalunta kanku. Idan kun yi haka kun ci, to akwai zuri'a ku a ƙasan ku. Yadda kuka saba muka ba ku doka, zuri'a ku su ma sai sun yi, ba gashi ba. Allah ce kakkai ka je kai, bari ka ki bari. To babanka ne ya za ka yi, ba ka yi mallaka kanka ba. To kuna da tsoro daga kun yi haka ne ai. Ka gani? Kuma Allah ya gaya mu cewar wannan shaitan ɗin, inna shaytana lakum aduwwun fattakizuhu aduwa, wannan shaitan ɗin maƙiyin ku ne. Aya ba bi ta amfani da shi ba. Aka gaya su Adam maƙiyin ku ne a zamanin Annabi Muhammad. Allah ya ɗauko kalmar ita da gaya wa al'umma Annabi, ku riƙi shaitan maƙiyi ne, baya so. Tunda a lokacin da aka yi wannan ƙadiyar, ai shi Adam yana sama, da aka fitar da shi, amma kafin a fitar da shi me ya janyo haka? Shi shaitan sa ice tun da Adam haka wa Adam ce kai ka san bai da kunya ba shaitan. Allah duk ba a taɓa samun wani mara kunya a halitta Allah kamar shaitan ba. Wanda gashi ga Allah ya ma rashin kunya, ai ga rashin kunya ta kai ƙarshe. Ba mala'ika yi wa ba, Allah da ya ƙirƙire shi yawa. Ka gani? Ƙarshen mu'amala sai ce kai Adam, inda aka fita da kai ma sai ka fita. Sai Allah ya ce to Adam kula da shi, kula. Amma ƙarshen mu'amala shedan sai zai canza kama, ya canza shiga. Dama Allah ya ce fita daga sama, ya fita kuma daga aljanna, baya aljanna baya sama, sai aka bar shi a wani gefe na shashi inda Annabi Adam yake. Kawai da ya tashi muguntar tasa sai ya ɗauki itacen aljanna. Aljanna ba itace irin na duniya. Duk abin da ka gani na icen aljanna azurfa ne ko na gold ko na diamond ko na jauhari. An gane? Amma za ka tsarinsa kamar ice, amma ba icen ba ne. Domin ita aljanna Allah ya kirkire ta da kun fa yakunu kana fa kana kana kana. Haka Allah ya kirkiro ta. Shi sa duk abin da ke cikin ta sabanin wannan duniya za ka sarrafa shi. An gane? Sai ya ɗauka igoga kamar garaya. Sai Adam ya buɗe labulan aljanna ile ko sai ya ga shedan. Amma shedan an yi tashakkili ɗinsa, an canja shi, mala'ika ne ya koma abal jinnil awwal. Kaga an canza sifarsa. Sai cewa a wani mutum ne yake kiɗa. Hawa ta leko sai mata haka yaki. Kuma inda ya kiranta ga bishiyar nan da Allah ce kar a ci, amma sai ga shi. Ta ce kiran mu yake, mu je mu ji me. Suka sauko matattakala matattakala dubu ce dubu, algafar ta mala. Suka hau kan wannan abun libda. Dama da yake Allah wannan tanan duniya mara kyau ce, original tana gun Allah. Ta ba za ka yi kawai. An ce ma ta faɗi mun jaye ne. Da ka danna munjayen, Kawai su sai ta sama. In ka da ka taɓa haƙun ɗin sai ta tsaya. In za ka kuma sai ka taɓa wannan, to tana zuwa ɗaya suka tsaya. Sai shaiɗan shi Hawa ta ce na wannan ɗan icen me yasa ba za ku ci ba? Adam ce ke Allah fa ya ce kan mu zo nan ma. Sai ce to Adam, Hawwa, na rantse da girman Allah da isar Allah da buwaya Allah, ni ma shi halice ne, shi halice ku. Wallahi in ba ku ci ɗan icen nan ba sai Allah ya fitar ku daga aljanna. Kore ku zai yi. Shi sa ya muku hikima ce kar ku ci, don in kun ci za ku dawwama, kai ko da ma sarki ma za ka zama aljanna. Sai Hawwa ta ce Adam ka ci. Sai ce a'a, Allah ya ce ni da ke kan ma mu zo nan. Kawai shedan sai ya fito ɗaya kamar kan raƙumi take, ko jikinta luku, ciki yadda ka san zuma haka take. Ka san wannan tamu alkamar duk sabo ne mai da ita kallon ta zama a cikin kan raƙumi ya koma dan mili ne, amma ai ka ga ba kyau. Sai bi Hawa ci ɗan kaɗan ki. Annabi Adam da ta karɓa sai ya sauka ƙasa, ma'ana ibata gam ibata ɗan alawus, ya san in ta ci za ta iya zama ina in Hawa da ta gutsura. Sai ga tana ƙyalli tana ƙyalli, ta ce Adam ka ji yadda na ji? Kalli jiki na ba. Ya ce na ga kin canza, kai ma ɗan ci ko biyan amu jabbar kalam dan kawai sai karɓa ya ci. Yana ci shi Adam sai kayan jikinsa suka zube, ya zama tinki tsirara ya koma. Ita kuma Hauwa sai ta kwanta a wajen tana malere kuwa. Ashe abin da yasa Allah ya ce kar su ci, Allah a aljanna bai tanar gun da za a tsarta yau da yau ba, saboda tsarkin aljanna da tsarkin nan aljanna. Wancan kuma an ci zai zama najasa, sai an fitar da shi a gun aljanna ba kashi ba a yi. To ya za a yi? Shi kuma Adam ya ci wannan abun ya zame masa. Ya ta dukan kofunan aljanna ina burgide ne ne. Allah ya ce da Jibril ya ga me ya samu Adam. Yana zuwa ya riƙe Adam, ya zaunar da shi da ƙyar. Ce me ya faru? Amma dai baka ci wancan na ya bai ce na ci, ce Allah ya ce karkaci karkaci. Wallahi na riga na ci. Hawwa ce ta janyo kai da Allah ya ce karkaci. Allah ai kamar yanzu ne ai in mutum zai kuje wani ya ce mu je mu sabo, sai ka ce Allah ba ya ce kan na ruwana da kai, sai in bi kan saba Ubangiji na ba. In Allah ya tashi kama ni ya ce wala ta zarawa zaratar wuzra ukura, ba za ka yi laifi a wancan ba. An gane. To in yanke maganar a nan Allah ya ce to annabi Adam ku sauka. Ita sai wani abu ya kullo mata kamar al'ada jini, sai abun ya zame mata haila. Da wannan haila duk mata ba za su yi ba. To babu su ta yi ba dole su yi ba. Wallahi ko haka ne. Adam kuma ya ce ya sako ba dole ne ba. Yanzu ba duk wanda ka ga ba saban Allah, Allah ne ya taimake shi. Kawai ba wayo ba ne, ba dabara ba ce. Saboda tun kana tsatso aka yi da kai kuma ka zo duniya dole. Wani sabon ma ba ka so a zuciyarka, amma wallahi sai kai. Ka rasa ma bake bake yake yi. Ka rasa da za ka yi da shi. Allah ka tsare mu. To shi sa annabi Adam yau nan aka sauke su a duniya, ita aka sauke ta a Jidda, ake ce mata Hawwa'u mai Jidda. Jidda ɗin dutse ne. Da aka sauke ta aka sai ake ce mata Hawwa'u mai Jidda, Hawwa'u mai wannan dutsen. Shi kuma Adam sai aka ajiye shi a ƙasar Hindu, tana daji ba kowa. Indiya sai aka ajiye shi a nan. Hindu kenan. Eh, an taɓa ta. Kaga shi kenan abin da aka fara ka annabi Adam a duniya alkama. Alkama can dai da ya ci ta Allah ya ce a ɗauko a kama su. Wanda annabi Adam da ba wahala yake sha ba, kana cikin aljanna komai gashi nan naka ne. Amma ƙarshe da aka samu wannan matsalar, annabi Adam ya shiga wahala. Jibril ya zo da mashi. Allah ya ce a huda ma a dubura wannan ihun da kake zaka daina. Ana huda ma sai zubar da wannan bayan shi kenan. Sai ce Jibril kuma na ji daɗi, ce a ida ma. Zaka ji daɗi. Zaka ji daɗi wa abu ya mace ka ba abin da zai fita. Ta bakinsa ba ya fito ya ƙaƙar ko ba zai ba, saboda Allah bai tsaro a fitar ta bakin ba. Ka gani? Allah ka tsare mu.
To shine Allah subhanahu wataala ya faɗi wannan kalmar, babban abin da za a gafarta mutum idan ya yi hanyoyi wanda Allah yake so, to gafara ce. Kuma kowa ita yake nema. Kuma Allah in ka ce Allah ka gafarta mun, Allah ka yi mun rahama, Allah ka yi mun afwa, sai ce to bawa na inda gaske kake ka canja aikinka, kai mun biyayya, ba a duniya zan gafarta ma ba, ba a duniya zan ma rahama ba, ba a duniya zan ma afuwa ba, sai ka je gabana. To tun da ka roƙe ni wannan, canja ayyukanka, akwai aikin da bana so ka nemi shi. To kai bawan Allah, Allah yana lallashin ka ina cewa bari kaza, za ka zo gabana ka ce in ma afuwa, kuma kana da kuma da kume. To ai da kuma da kuma ne ba a so, ko ba haka ba? Allah ka tsare mu. To shi ne Allah ya ce ulaika jazaohum, sakamakon su maghfiratun min rabbihim, wato gafara daga ubangijinsu. Annabi Adam ne ya ce, ice rabbana zalamna anfusina wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allah ya amsa da wasu. Adam ya ce ya Ubangiji, idan ba karɓe mu kai wani afuwa ba, gaskiya mun yi ma barna, ka ce na yi naƙi, amma na ba kai mana afuwa da gafara ba, za mu zama min alkhasir, daga cikin masu asara. Kuma Allah ya karɓa da wasu. Amma duk da karɓar addu'ar da Adam, Allah ya ce ya sauka a ƙasa. Yace mun karɓa amma fita, sai ka fita. Da aka fito da shi da subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah allahu akbar. Jibril ya kuma Allah ce yi ƙasa da shi, amma abuwa amma sai ya sauka a ƙasa. Shikenan ko zai al'amuru sai da izo dabda dabda gefen al'arshi, sai ga sunan ma'aiki, sai ce ya rabbi bi haqqi Muhammadu rasulullahi. Ya Allah ce Jibril tsaya. Duk wancan tsarkake Allah da Allah ce fita, amma da ikama dan fada Allah, sai Allah ce tsaya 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 Jibril. Aka ce da Jibril. Allah ce Adam ya kafa wannan ban fidda surarsa ka gan shi ba? Ta ce rabbi ka sa na aljanna, dukkan tangon aljanna sunansa ne, lambunan aljanna sunansa ne, benayen aljanna sunansa ne, kofunan aljanna sunansa ne, luhurin luhurin la'aini, duk wata matan aljanna da hamdin ƙirjin da ka sa mata annabi Muhammad.
Dan Allah.
Allah ga ƙirjin al'arshin ka ma sunansa ne, alkursiyin ka sunansa ne. Allah na san me wannan yadda ka yi ado da shi a sama, to na san babba ne abun ka. Ice gaskiya ne Adam, na rantse da zati na ba dan shi ba ma kai Adam da ban halice ka ba. Me kake so? Ice ina so ai mun afuwa saboda shi. Allah ya ce na rantse da zati na, da za ka nemi afuwa ta akan zuri'ar da za ka haifa in ka je duniya tun daga farkon na har ƙarshe, saboda wannan da na gafarta maka. Sai Adam ya ce a Allah duk ka ƙyale zuri'ata, ni dai yi min afuwa in tsallake. Da tun ya taɓa shi ya ce da mun afuwa ni dai tsallake, idan bawan ka yi zo shi ma ya irin na shi ma ya ji yanda ake yi. Ka san Adam da Allah ya ce fita, hankalinsa tashi yayi. Ah, kuna zaune da Allah ya ce to fita fita daga gidan. Ai ka ga kowa ya ɗauke mutum ba ka zato ba ya ce ka dawo daga gidan, ya za ka ji zuciyarka? To bari kuma Allah ya ce fita daga gun waje na. Shi sa igigi ce kwanansa 40 bai bacci ba, 40 karɓi kwana 40 kawai ina tunanin ya za su shi da Allah. Shi sa a kullum shi ɗan adam abin da ake so da shi in ya saba Allah ya yi ƙoƙari ya tuba, tun da Allah ya ce maka ƙofofin tuba suna nan a buɗe, to yi ƙoƙari ka tuba, ba ka san lokacin mutuwarka ba. Allah ka tsare mu.
Amin.
To Allah subhanahu wataala ce wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Idan mun karɓi tuba, in Allah ya karɓi tuban bawa, Allah ya ce to ya saba mana, mala'iku ku ƙirga zunubin guda nawa ne. Mala'iku ce ya rabbi ka fi mu sani, 100,000 ne laifukansa, 100,000 ne. Sarki ya tabbata ga Allah, ilimin ga ya riga mu sani. Sai Allah ya ce to ku ɗauko wannan zunubin 100,000 ku sa masa a mizani, mu sarrafa shi ku koma lada kuma a ɗora ma a kan mizanin aikinsa. Shi ne gafarar da Allah yake ba a zuwa gun Allah da wannan zunubin.
Sai dai Allah ya canja shi, sarrafa shi, ya bai ma da shi lada. To akwai abin da ya fi wannan daɗi, a ce kai wa Allah sako kana da zunubi 100,000 a mai da shi lada kuma a ɗora ma akan aikinka. Shi kaɗai ya isa maka tafi aljanna da shi. Me yasa ake so mutum ya ƙoƙari ya tuba? Kuma Allah subhanahu wataala ya ce idan nema wannan gafara zan baka aljanna. A wata aya ta Qur'ani ma Allah ya ce tsawon aljanna ya fi tsakanin sama da ƙasa. Ardu ya ce faɗinta kawai ya fi sama da ƙasa. Kalli daga nan zuwa sama ta ɗaya tafiyar shekara 500 ce. Amma Allah ya ce aljanna da za mu baka, za mu saka ku, faɗinta ya fi tafiyar shekara 500. Duk Allah ya ƙirƙiro ta. Ita kuma kai ba na dan kai na halicce ta. Allah bai ƙirƙiro aljanna shi dan ya shiga ba. Bai ƙirƙire ta dan ya sa mala'ikunsa ba. A'a, kai ɗan adam dan kai Allah ya ta. To kaga ai ka tsaya. Bawan Allah ka yi ƙoƙari. Allah ina lallashin ka, yana cewa ka zo ba kaza, ka zo ba kaza. Kuma sanda Allah subhanahu wataala ya ƙirƙiro aljannarsa, mala'iku ma babu su. Bari a dinga ganin ai mala'iku suna nan kaza, a mala'ikun Allah gaba ɗaya babu su, Allah ya ƙirƙiro aljannarsa. Yasa Allah da ya tsara sai ce mala'iku ma ba za su ga aljanna ba. In ka ga mala'ika aljanna, sabis da yaron ka ne. Kai za ka sa shi ka hana shi, ka ce kaza, ka ce bar kaza. Wanda a nan duniya ka san mala'ika ya fi ka tsarki. Saboda Allah ya ce a Qur'ani la ya'suna Allah ma amaru wa yaf'aluna ma yu'maru. To amma duk wannan tsarkin da Allah ya ba su, idan aka zo ranar alkiyama menene yake faruwa? Yaran ka ne, kai ɗan adam. Shi sa yana da kyau mutum ya tsaya ya nutsu, ya kiyaye da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kiransa kai. Aljanna tana nan tana jira. Annabi Muhammadu ya ce ya zauna a waje bakwai. Kowa zai zauna a wannan, kowa sai ya zauna. Ko ka ƙi, ko ka so, sai ka zauna. Na ɗaya, annabi ce na zauna a tsatson mahaifina Abdullahi. Kaga ɗaya kenan. Ice na koma tsatson mahaifiyata Amina, kaga biyu. Ice na zo tsatson duniya gata. Ice to nan gaba tsatso na huɗu za a tona ƙasa a sa ni. Tsatso na biyar za a tashi wata rana sunanta yawan kiyamati. Kaga duk waɗannan da annabi ya faɗa mun ga huɗu, saura alƙiyama. Ice na biyar zan hau tsatson siraɗi da Allah yake cewa sai an bi za a je aljanna. Na shida kai, sannan na bakwai shine tsatson ƙarshe, shine aljanna. To kowa annabi Muhammad ya ce da sabonsa ku yi ƙoƙari inda na je ɗin nan kuma ku je. To Allah yana baka shawara, yana gaya ma Qur'ani kaza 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 da sauransu, ba sai kai ƙoƙari ba kai kuma sai kai ƙoƙari duk abin da ya kamata kai sai kai. Kai da wani to a haɗe ta. Saboda haka duk ƙoƙarin da ya kamata kai kuma ɗan adam kai sai kai, musamman wannan watan da Allah ya kawo. Wata ne da Allah ya ɓoye, ya ajiye, ya hana kowane annabi, ya hana kowane manzo, ya hana kowane mala'ika. Ya ce wannan watan na annabi Muhammad ne wa ummatihi da al'ummarsa. A wannan watan Allah yake budget ɗin 'yan aljanna. To ka yi ƙoƙari Allah ya sa a sa da kai. Kar ka sake a ce sai wani watan ya dawo. Allah yana tattara mala'iku ya ce iya wa'annan su za mu ɗiba 'yan aljanna na wannan shekarar. To dan Allah kai in ba wawa ba ne Allah, to kaji an ce za a yi budget ni na sake, sai in rage baccin dare. In zaman da kali ne nake hira mara kyau in rage, in ya wace wace ne in rage, in Allah ya rubuta ka a wannan ka tsallake ka haye. To shi da kullum abin da ake so da bawan Allah ka yi ƙoƙari wannan aljanna da Allah ya faɗa, wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar, ya ce akwai aljanna da zan baku wanda ƙoramu guda huɗu suke gudana ƙarƙashin ta. Akwai ƙorama ta zuma, akwai ta ruwa, akwai ta giya, akwai ta madara, shine ake cewa nono.
Shi ne yake ƙarƙashin tajari. Kuma idan ka zo ƙoramar da Allah ya ma wannan guda huɗu, in ka zo ka ce zan sha giya, sai ka dama ka kan fito, to giya za ta ɗebo. In ka ce madara zan sha, ka dama an ka kan fito, madara ce kuma a haɗe ce guda. Haka Allah ya tsarin aljanna. Kai ɗan aljanna ƙoramar ka ce Allah ya maka. Kuma in ka shiga aljanna duk abin da kake so ko me shi, ba abin da baka da shi a aljanna. Ba talaka, kowa mai kuɗi ne, kowa mai arziki ne. Wannan ba dole mumini ya neme ta ba, ka tada hankalinta kai ta neman ta. Allah ya kalli zuciyarka, ka yi yaƙini da shi, ka yarda da Qur'aninsa, ka yarda da annabinsa, ka yarda da aljanna da wuta. Allah sai ya mata da wannan rahamar. Yasa kuma aljanna kamar yadda na faɗa, mala'iku ma Allah ya ce in kun shiga aljanna ba za ku ji daɗi ba, kawai ku zama ƴan aiken mutane a aljanna. Ma'ana nan nake so zan je gunwa ne, kuma irin rayuwar da kai a nan duniya akwai ta aljanna, sai dai waccan original ce, wannan photocopy ce, karewa take, disashewa take. In kana da uwa za ka ganta aljanna in ta shiga, Allah ya kai ta. In kana da uba za ka gan shi aljanna in ka shiga, ya shiga. Ƴaƴanka za ka gansu, matanka za ka gansu, komai za ka gani, amma duk ba za ku zauna da waɗannan ba sai matanka kawai. Matanka na nan duniya to za ku zauna da su a can. Kuma kun zauna da su a can, Allah ba ka wasu matarka ta nan duniya ba za ta taɓa ganin matarka ta aljanna ba. Ita ma an ƙera ta tawo mata aljanna ma kyau. Abin da ake so ta biyayya a nan duniya kawai kenan. Matan duniya sun fi hurul aini kyau wanda Allah yake ba su. Su na duniya sun yi surfe, an gane, sun yi surfe, sun yi niƙa, sun yi abinci, hayaƙi ya shiga idonsu, sun yi wanki, sun zo sun haihu kamar sa mutu suka haihu. Kisa Allah ya ce to sakamakon da zan muku ya fi waɗanda su kawai ƙirƙirarsa aka yi a cikin jin daɗi. An gane, su matan aljanna kawai ƙirƙirarsu aka yi da kun kono, ba su yi wahala ba. Su ko mata na nan duniya ba irin wahalhalun da ba su yi ba. Kaga abin da ya rage wa matan mu su bi Allah, su kyautata zato. Kuma dama shi bin Allah dole ne, bin Allah ba a kana so ba, Allah zai ce i kaza ka yi, bar kaza ka bari. To in kai wannan, to Allah subhanahu wataala za ku yi alaka da shi kyakkyawa. Misali lokacin sanyi zai nan biya, hayya ala sala, ku je gun sallah, sai idan ka ya buɗe, Allah yana kallon tsarin da za ka ɗauka. Kawai sai ka dasa Allah mai girma ne ya ce mu to wajen sallah, sai ka tura mayafin ka zo ka ɗau buta, ga sanyi ba ka so. Allah ce wannan ba na yi imani ne, ni ma ko ba zan wahal da kai ba a gaba na ran alkiyama. Ba dace ba. Sai aka ce hayya ala sala, aka ja mayafi ko kuma kuɗin dinewa. Kaga musulmi ya samu matsala. Ai dama in zaka bi Allah ka bi shi yanda yake so, dole ba sai a ra'ayinka ba. An gane, da an ga azumi, watan azumi, kana murna, kana nishaɗi, alhamdulillah, watan rahama, watan gafara, watan albarka, watan aljanna, watan da aka ba mu daren kadari, Allah ya kawo shi, kana murna kana shauƙi. Sai Allah ce wannan ba na yin iman da ni zai zauna tun safe ba ci ba sha ba sha'awa ba magana banza, daga tsarkake ni sai neman gafara ta. Allah ce wannan bayan imani zan gafarta masa kuma in masa rahama da yake nema a wuna. To sai kana matashi, wata ya zo kana ta kunci saboda an hana ka wasu 'yan abubuwa na laifi Allah. To ko ba haka ake buƙata ba? Ai wannan kyauta ce Allah ya mana. A ce dai annabawan Allah ba wanda ya taba azumtar Ramadan sai kai farin hula Allah ya ajiye ma dan annabinka. Ka sa kai ƙoƙari. Me yasa yara ƙanana a zamanin manzo Allah ma yaro dan shekara 10 sai a umarce shi da azumi, amma idan ya kai kamar rabin rana sai ya ce to an gama, ci abincinka. Sai ya ce yaro ya ɗau abinci. To yanzu yaro dan shekara 18 yaya ya gama yaron ƙarami ne, kuma shine balaga, kuma dole iyaye sai sun ɗora shi akan dole sai kai azumi. In bai ba hana shi abinci a koras dan ya gano girman wannan azumi. Yasa tun yana yaro ake so a umarce shi. To yasa Allah subhanahu wataala a nan ya ce ya tanadi aljanna. Aljannan nan kamar inda na sha faɗa ba a siyanta da kuɗi. Allah zai ma kyauta aljanna.
Aljannan nan idan ya baka yanzu dukkanin nan sai yana so muke muna yin gobe. To in ka shiga aljanna duk wata wahala da ka taɓa saninta a nan duniya har abadan abadan ka bar ita. Ibadar da ka taɓa yi a nan duniya har abada ba za ka yi ta aljanna ba. Ibadan ma baje ta Allah yake ce ba ibada. Baka dace ba? To a nan ake so kai guzurin wancan garin. Yana nan yana jiran ka kuma dole sai ya zo maka. Idan ka shiga aljanna Allah subhanahu wataala na taɓa gaya muku zai ɗau siffarsa shi Allah ya baka. Waye alhayyu? Waye alqayyum? To kai ma haka Allah zai baka, ya ce zaka zama alhayyu yau ba za ka mutu ba, mutuwa ma za a kashe ta har abadan abadan ba mutuwa. Lokaci ma aljanna babu a kashe rana a kashe wata a kashe taurari za a samu lokaci. Wasu ya ba da lokaci to babu su aljanna. To dan Allah kai dan adam ba za ka yi kanka faɗa ba, ka ji a kanka kunne ka ce kai ya kamata mu in tunani wancan wanda ake yin bayana nan duk annaba sun tafi, manzanni sun tafi, duk wasu waliyai da ka taɓa jin sunansu a duniya duk sun tafi, sai farar hula ba. To me zai hana wa kai na wancan faɗan ni ma Qur'ani yana ja muku yana ja akwai kaza, kula akwai kaza. To Allah zai baka wannan hayyu ka rayu har abadan abadan ba za ka taɓa samun ɓacin rai ba. Kuma kamar inda na faɗa a aljanna ba talaka, inda wancan yake da ita kai ma kake da ita, inda yake da yara mala'iku kake da yara mala'iku, inda yake da mata ake da mata, ba zai ibada ba za ka yi ba. To Allah zai ce ma kai ma a nan ka zama kai yi tsayayye da kanka, komai mun baka komai sallame ka naka ne. La ilaha illallah. A ce ma kai ba za ka mutu ba Allah wata mala, kuma a ce kai biloniya ne a aljannas. Kuma wallahi kamar inda na faɗa, babanka za ka zo gun ka je gunta ku gaisa, amma ba a zan babanka ba. A duniya dai da ke baba ta ce eh da kai ɗana ne, amma a nan an zo ko in zo gun kowa ya zo gun mai shi, ya zo gun asalin mahalicci. Sau da haka abin da za ka yi kawai ka je ka gaisa da ita ku zauna ku hira, ba za ta saba ma ba, ba za ka saba mata ba. Ɗanka izo yi hira da kai, kai ma ka je ka hira. Abokinka da ya saba da kai a nan ka je ka ziyarce shi a aljanna, shi ma izo ya ziyarce ka. Allah ya ɗauko a dandali ranar Juma'a. Allah ya ce Jibril duk wani bawa na a tara shi, a tara annabawa da manzanni da mala'iku, a zo ga mu ƴaƴan Adam, kowa ya tara baki da fari, an canja ku kun zama duk iri ɗaya, sai dai kai ka san kai ne, wancan ya san shi ne. Amma kyakkyawa ba mummuna aljanna, ba gajere ba mutawassi, kowa dogo ne tsawon kwalwa Allah yake mai. Haka annabi Muhammadu ya ce duk dan aljanna zira'i 60 za a bai shi. To kalli bai wayannan kamar ta adam yake, to kai ma haka za a mai da kai ran alkiyama. Baka dace ba. To haka ake so musulmi ya tsaya yi wa kansa tarbiyya. Allah zai sa a tara mutane a nan, zai ce Jibril ka sanar ni ne Allah da na ɓuya da hijabi, na hana duk mala'iku su gani, na hana annaba su gani, na hana ƴaƴan adam su gani, na hana aljanu su gani. Zan fito ku ga Allah nan dai da kuka bauta ba ku gan shi ba. Shi yasa ake so mutum ya tsaya wallahi ya sa nutsuwa a rayuwarsa. Allah zai tajalli a nan wajen zai zo. To wannan ko aka ce Allah zai zo, Allah ga wata mala. Allah ya ce Jibril ka sanar ni ne Allah da na ɓuya ba a ganni ba ake bauta mun, ba a ganni ba aka yi mun azumi. Duk wanda ya ɗau azumi Allah ce ina tare da shi, ina kusa da shi. In ya saba ina kallon sa, in ya kai ina kallon sa. Wannan ya ce ai wa azumin ni ne. Kuma dama Allah sai ya ce asawmu li wa ana azumi, azumi na wani haka Allah ya ce ni na san sakamakon da zan yi da shi ran alkiyama. Har yanzu ba a bayyana da sakamakon azumi ba, kawai sai aka ce yi 30 ba ɗaya ko 30, sai Allah ya ƙyale ka aka kai. To kai dan adam Allah subhanahu wataala zai wannan tagomashin, kowa ya zo mun, kowa kuma an ba shi certificate na aljanna. Ga mala'ikun sai Allah subhanahu wataala da'irar da aka yi ba ka san mala'iku suna gun, annaba suna gun, manzanni suna gun, ƴaƴan adam suna gun. Nan Allah zai tajalli a zatinsa da muke jin labari. Kowa yana shauƙi ga to yaya Allah nan yake. Wannan ƙwaƙwalwa ta kasa gano shi, ilimi ya kasa gano shi, hankali kasa gano shi, tunani kasa kawo shi, iyakancewa ta kasa iyakance yadda tsarin Allah yake.
Amma ce zai shigo saboda a tsarinsa duk abin da Allah ya kirkira baya kama da wannan abu. Shi yasa ƙwaƙwalwa sai ta kasa gano wannan abu. To Allah subhanahu wataala sai ce da mala'ika Jibril, ka sanar da bayina. In aka sanar, ka san abin da Allah zai ba mu? Sai Allah ya ba mu Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Rikicin sama hada-hada, rikicin ƙasa hada-hada. Allah ya ce wala ya'udu, ba ta shagaltar ni, kowane bawa ne na halicce shi, na ga zuciyarsa, na san bukatarsa, kuma kullum kowa da abin da zan bashi. To mai wannan girma ba dole ka bi shi ba, ka tsaya kan nutsuwa. Amma ba kan nutsuwa, nutsu. Kullum abin da ake so, ko aya ce ta Allah ya ce kaza, to suka gano kai tadabburi a cikin Qur'ani. To Allah ta wannan kursiyin yake bayyana. Sai kawai a ga Allah ya ce ana Allahu la ilaha illa ana, ni ne Allah da ni ne zai gani. Kowa sai ya faɗa ya sujjada, ce a irin ba ko su ai ban yi haka dan ku yi musu sujjada ba, ai kun yi a duniya ta isa wancan da wuri. Da Allah ba a ji daɗi ba. To kullum abin da annabi yake faɗa, kar ka sake wancan gun ya barka. Ya zauna gun nan guda bakwai na lissafa, kowa zai zauna, to kai ma yi ƙoƙari ka zauna dan uwa. Allah ka sa mu dace. Allah zai ɗauki aljanna nan ya baka sifa guda shida. Na farko inda na faɗa, za a baka kyawun Annabi Yusuf ba. Kalli Annabi Yusuf, falamma ra'aynahu akbarnahu wa qaba aydiyahunna wa qulna hasha lama hadha bashara in hadha illa malakun. To wanda Allah ya siffata shi saboda kyansa ba, Allah ya siffata shi a Qur'ani, aka bi annabi Muhammadu labari. Kalli mata da suke da abubuwa haka, amma kalli girman su aka tara su, ta ce Yusufa fito. Mata ne aka tara na tashin hankali, saboda su ne mata waƙa. Zalika matar sarki Kuduferu ta nemi fataha yaranta da kanta, ita kuma ta ga Yusufa ta riƙe shekararsa 40 a ɗakin ta, ba ta taɓa kula shi ba. Amma dan Allah ya fidda aya kawai nan sai tana sha'awar haka kawai ta kulla ko ina. Yar yarintar ta ma za ta ɗauki ta ke fa jinjirin je ki da Allah, dan Allah isa jinjirin ya ba da shaidas. Gashi a kwance a gingine, kwanansa 40 da haihuwa, ta kori kowa, ta kulle ƙofa. Sannan ta ce Yusufa haitu laka, ta yi tsirara, ta yi daidai akan gado, ta ce kai nake jira. Kala ma'azallah, ce kai Allah ka tsare ni. An gane ai. Wala qad hamat bi wa hamma biha, ta nemi rungumarsa, ina mu ingije ta haka fasara take. Dan wani yana cewa ta nemi rungumar shi ma ina ma ba haka ba ne. Annabin Allah ta jefa ma kalmar zina, ai kuskure ne wannan. Ai annabin Allah ai ba zai haka ba. Mu inda muka gani ma a tarihi da ta ce masa, da ya ce, da ta ce, da Allah ya ce wa laqad hamad bi, tan nufe shi da ta rungume shi, wa hamma biha. Allah ce sai ina mai ingije ta, wai dan ba aka la ko laisa ba ko lan. Ai haka Qur'ani yake shi. Qur'ani da Allah sai ce la uqsimu, ba korewa ba ne, to ba za a kore ba. La uqsimu bi har ina rantsuwa da wannan garin, sai ka ce wannan din korewa ce, ba haka ba ne. Shi Qur'ani ba wayan ka ce wai da nahu zaka fasara, barna zaka yi. To nahu Qur'ani ba da yasa duk waɗannan yawanci nahu suke sai su rinka ganin kowa bai san komai ba. Duk wannan ta'adin suke yi, ba na ba. An gane? To kaga haka Allah ya ce mu a nasi da muka gani sai ya ga annabi Yaquba, shi fa Yusuf a ɗaki, ga ta ga shi ga Yaquba abuwan, sai Yaquba ya rinka maka babansa aka buga mu misali a ɗaki, sai ce bari bari kai annabi ne, ya juya a guje. An gane? To shi ya ce wannan ta cakumo shi, sai rigar sa gyara tun daga bayan sai ta dire, suna kokowa kici kici, sai ga mijinta ya zo ya turo ƙafa, sai ya ganta ta riƙe yi shi yana so ya ƙwace, ita kuma tana so sai ta mai shi kan gada.
Kawai sai ya ce, a Yusufa ya haka? Sai ta ce, me wanne ne ba ahalinka da mummunan aiki zina kan kai ko ka sa shi a kurkuku. To wannan ta sa sai dukkanin aka ɗauka ta nemi matan sarki guda, ta nemi yaran ta, sai ta ce kai mutanen nan ba da kuje da yaran nan yake. Duk wani yaron babban mutum sai da ta sa mijinta ya tarkato manya-manyan 'yan fadawarsa duk da aka sai ta ce to ina so ka gaito matansu, matansu su nemi waƙa suna yi da ni, ni kuma na san juna da akan wannan yaron. Aka tara matan gabaki ɗaya, ta sa Yusufa kaya na asin da asin, ici kwalliya, kowace magana sai ta ɗau sakina ta ba su wuƙa, ta ba su tanderu. Wasu suka ce kubewa, amma tanderu shi ya ba a walima, tunda walima ka ɗauko kubewa, me za a yi da kubewa? Ka ɗauko walima ce ai. Ta ɗauko tanderu ta ba su ɗauka, ta ce ku yanka mu. Aka fara yanka, ta ce Yusufa fito mun su. Aka Ƙur'ani ya ce kawai da suka yi haka farkon mutuwarsa, me kuma a ci gaba da yanka tanderu sai aka rinka yanke hannu. Waƙaɗa aidiyahunna, Qur'ani ya ce waƙaɗana aidiyahunna, suka rinka yanyanke hannayensu. Wa kullu suna cewa hasha lillah, kai ya tabbata ga Allah, ma haza bashar, wannan ba mutum ba ne wai Yusuf, in haza illa malakun karim. Suka ce kai wannan wani sarki ne mai daraja mai albarka wanda ya cika ko'ina. Suka to gab gab gab, sai Allah ya sa mala'ika ya rinka mai da su, in za su cakumi su sai a mai da su. Wallahi auren da ya mutu a Misra in ka ji sai kai mamaki. Sai wata tana zaune kawai su ce Yusuf, sai wajen sai ke ba Yusuf kuma. To kyau da ya nemo ta sai ta nema sa Yusuf a gaban ka ko ai dole ka sake ta. Wallahi sakin mata aka dinga yi. To amma Allah ya ce in an tashi kai dan aljanna, duk dan aljanna can Annabi Yusuf za a baka. Ko na taɓa faɗa kyau guda tara ne Allah ya kirkira. Jibril ya zo gun manzo Allah ya Rasulullahi, ba fa irinka a sama ko a ƙasa, irinka ɗaya ne a gun Allah tak, ko bai kama da kai ba. Yace Jibril ni ko ya ce kai ya Rasulullahi, wallahi ba kamar ka a da Allah. Daga kanka ma ya ce ko kurkunin sa ta tsaya, ba zai wani abu kamar ka ba ko daidai da kai ba ne fi ka, kai ɗaya ne a gunsa. To wannan ya zama wannan abun Allah ya kake ji. Sai ce Jibril ya aka ya ce Allah ya halicci kyau guda 100, 99 Allah imanna ma kai kaɗai, saura ɗaya ɗaya Allah ya raba shi 10, ya ɗauka da imanna Yusufa, ɗaya ya raba mutanen duniya. Da shi aka bai Larabawa, aka bai wa Majusawa, aka bai Yahudawa, aka bai Nasara, aka bai Canawa, aka bai Indiyawa, duk aka mu ma za a samu mai ɗan yawa cikin an ga Hausawa. To da Allah in za ka kamo Yusuf, wallahi sai ka haɗa kyan mutum duniya sau tara amma na mutum ɗaya. Allah ya ce kowa haka zan ba ku. Me za ka biya Allah ya ma wannan hikimar? To kawai abin da za da ke sallah, da ke azumi, sabo rage, iyaye musu biyayya. Dan ko a gaban Allah ka mutu goshin ka yana ƙasa, in baka bi kowa da uba ba sai Allah ya kona ka. Wannan shine ka'ida. Kuma kakkare da mahaifinka. Yawwa, babanka a ce makaho ne, kurma ne, kuturu ne, bebe ne, mahaukaci ne, yana kan shara, a ce babanka ne ba a ce baka da uba. Ka kiyaye wannan. Ba za ka ce ba uba, ai ka ga ba asali. In ko aka ce wannan babansa ne, ai san gidan suwa ne shi ma ka samu asali. To yasa to karkare na iyaye, in sun ma abu ka faɗi gaban su, ka girmama su. Wa khafir lahuma janahan min adh-dhill, haka Qur'ani ya ce. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka kibara ahaduhuma aw kilahuma wa la taqul lahuma uffin wa la tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima wa khafir lahuma janahan min adh-dhilli. Kan baban ka yake ka zo ka ce baba gani, a'a waye kai, ka durƙusa masa. Wannan wa khafir lahuma janahan, janahan kaga janahan nan hannaye, tunda kai ba tsuntsu ba ne ai. Janahan ai na tsuntsu ne ko ba ka ba? Amma sai Allah ce in baban kai kiran ka kai ƙasa da wayannan, ka sunkuya masu, kai makere ne. Baban ka zuwa yawa ka ba tsuguna ta haife ka, kai da ita waye ba ita ce, amma a tsuguna za ta tsuguna, hankalinta a tashe, idan ta yi kwala-kwala, farjinta ya buɗe, kan ana rirriƙe ta tana haka ta haife kai. Ko ba a ce wannan tsohuwa ba, kai ma ka bi ta. Haka da ai ishara ake ai. Ai Allah ce ma yi kaza, Ba bawan Allah ba ne, shi ma uban bawan Allah ma sai Allah ce bi su. Ba haka Allah ce ba? To shi sa wajibi ne ka girmama iyayenka duk inda kai da bautar Allah, ka kula da uwa, ka kula da uba. Ba a yin iri a gaban kuma in suka sa ka abu ka yi gwargwadon yinka. Dan ba za mu ihsanan da Allah ya ce ai musu ihsanan ba za mu iya ba. Ba wanda zai iya illa nadira. Tun da an ce ihsanan nan ba, kar ka ɗinka riga sai ka ɗinka musu, kar ka ci abu sai sun ci, kar ka sha sai sun sha, kar ka riƙe ₦20 suna da ₦10, sai dai kai 15 su 15 ko su 20, dama nan ne wahalar, nan ne wahalar. To wai zai wannan? Kana 100,000 ka ce baba ga 50, ba 50 nan ta isa, ai ba zai ba, ai ce ma kai zo ba na 20 nan sai ka ce wallahi baba ka sai ka ɗauko ₦5 ka tutture ka ɗauki ka bashi nan ko ga su a nan sun da to haka ne. Ka ko ba sai dai Allah ba, sai dai Allah ya tsare, Allah ya samu dace. To yasa wajibi ne mutum ya tsaya san wannan. Idan ka hau wata takala ta biyu sai Allah ya zare yarenka a baka yaren Qur'ani, yaren Allah, yaren Annabi Muhammad. Wallahi duk dan aljanna kowane yare ne da kai kana taka sai da fage yaren, sai a baka yare fiyo. Larabci kake ji ko baka san alifun ba'un ba a nan duniya, to aljanna larabci za ka yi. Nawa za ka biya Allah ya baka wannan? A ce yanzu ma a canja ma yare gaba ɗaya, ga Qur'ani za a sa ka haddace shi a kanka, nawa za ka biya take ana abin ma shi ka haddace? Babu, baka da abin da za ka bayar. To misali ne, an gane. Sannan idan ka taka matattakala ta uku, sai ta zuƙe ɗabi'arka ta baka ɗabi'a irin ɗabi'ar Annabi Muhammad. Duk ɗan aljanna da ɗabi'ar manzan Allah wanda ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Shi sa da Allah bai tashi Annabi sai ya ce ya ku jama'a addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Yace wallahi Ubangiji na ni yake mun tarbiya. To wanda Allah ya mata tarbiya yaya kake jin yake? Allah da yake sa ai tarbiya sai da kansa. Ya wannan tarbiyar ta Allah take a cikin bawansa. Shi yasa annabi na ɗan wata 2 aka ɗauke Abdullahi, yana shekara 6 aka ɗauke sai da Amina, yana ɗan shekara 8 Abdulmutallib kakansa wanda ya mahaifinsa aka ɗauke shi, yana ɗan shekara 12 aka ɗauke Wahabi mahaifin mahaifinsa, yana ɗan shekara 25 ya zama ba uwa ba uba ba kaka ba kaka ba kaka ba kaka ba wa ba gani. Sai Allah ya jibunce shi. Alam ya jirka yatiman, Allah ce na same ka maraya fa awa sai na taro ka na riƙe ka a gona. Kaga magana ta kare. Shi sa kullum abin da ake so in Allah ya ce zan baka kaza, to kalli girman wancan abin da Allah ya ce zai baka. Yaya? A ce an baka ɗabi'a irin ta manzo Allah wanda Allah ya ce ma kana kan halaye wanda ni Allah irin su nake so, kuma halayen ma sai Allah ya ɗau su wasa sai ce azim, mai girma. Ba mai girma ba Allah ba, sai tura manzon Allah sai ce kai mai girma ne. To wanda Allah ya gaya ma wannan kuma ayat Qur'ani ce, ba ni na faɗa ba kai ba, ai ka girma shi. An gane. Idan ka taka matattakala ta huɗu, Allah subhanahu wataala a nan ake zuƙe shekarunka. In dai ka balaga, yaro ne ba a ƙara shi ba a rage shi a aljanna. In yaro in mutu yana ƙarami, alhamdulillah. Dama annabi ya ce in ɗanka ya mutu yana yaro to ka gode wa Allah. In baka san aljanna ba, aljanna ta tabbata gare ka, kai bakin ciki. Allah ka bani kuma ka karɓa, Allah na gode, tsaya iya nan. Kar kai tunanin shaƙoku da yaron kai ta ɓace rai da kai turo hankalin ka, kai wa Allah wannan. Wannan abin da Allah ya ma wata gwaninta ce. Ran alkiyama ana fama da bala'i da musiba. Allah subhanahu wataala zai ce da yara na masu imani, ya ce ya ibadi udkhulul janna. Yaron da ya mutu bai balaga ba, Allah ya ce duk ku tafi aljanna, dama ga suna an tara su. Qalu ya rabbana hatta da kul ummahatina wa aba'una. Allah dama ka shigar da iyayen maza da mata. Qala sai Allah ya ce udkhulu antum, ku dai ku shiga aljanna. Ya rabbana aba'una, mu ba za mu shiga aljanna ba sai ka bi iyayenmu. Sai yaran su turje. Qalu qala sai Allah ce udkhulu antum wa aba'ukum aljanna. Ku je ku da iyayen naku ku tafi aljanna, mun ba ku ceto. Yaro ƙarami, kai babba kana can kana fama da wasu, zai zo da hannu gaba ba zo mu tafi. Kawai sai saka a hanya. To kaga da Allah ba a dace ba, mu kadai Allah yi wannan albarkas.
Wallahi duk wanda ɗansa ya mutu, wannan annabi ya ce abin da za a yi maka kenan.
Cika ka da annabi.
‘Ya'yan kafirai, an tambayi manzo Allah, aka ce ya Rasulullah, ‘ya'yan kafirai bai ce Allah yana tara su. Yace ya ku bayina, ‘ya'yan bayina, ‘ya'yan kuyangina, me yasa ba ku bauta mun ba? Me yasa ba ku biyayya ba? Ya Ubangiji, ka kashe muna yara ban balaga ba, ba mu da ilimi, ba mu da hankalin da za mu gano waye kai. Sai Allah ce yanzu an ba ku hankali da ilimi za ku bi ni? Sai ya rabu gwada mu. Sai Allah ce ilimi, hankali, nutsuwa, kun alaihim zamo, sai zama yan shekara 40, kuma ga ilimin ga hankalin a tare da su. Sai Allah ce ya ku bayina, ƴaƴan bayina, in sa ku bauta mu ba? Sai ya rabbi, ai da ba mu da hankali, yanzu ka ba mu hankali, da ba ilimin, yanzu ka ba mu ilimi, ba mu da wayo, ka ba mu wayo. Allah umarce mu yi duk abin da kace za mu zabi. Allah ce za ku ce tsarki ya tabbata Allah, gwada muka yanzu. Allah ce ina ma da kuke gani, buɗe wutar jahannama. Kai, ai musulmi ya ji daɗi wallahi. Ka ji daɗi, ƴaƴanka sun ji daɗi. Wayannan bayan kafirai ne ake musu wannan. Wannan babansa kafiri ne, ya haifi kafiri. Ka ji wanda ake mai kun su a ce tafi aljanna, Allah ce ya gwada su. Maliku buɗe jahannama, ya buɗe, ya taɓa ta gwagwagwagwagwa sama. Ya Allah ce ya ku bayina, in kun yarda ni na ƙirƙire ku, ga wuta ta nan ku fara. Ku shekara su 40, ba ɗan shekara 10 a ciki. Su ga wutan nan fa tana rimi a sama. Mala'iku ce ku shiga nan, kun ce kun yarda da shi, sai su tsaya. So su ce to ai mu duniya zai kuma yi mai da mu. Eh, duniya zai sake yi mai da mu. Wayansu kuma sai su fada, suna fadawa sai Allah ce ki zama sanyi da aminci a gare su. Ta zama air condition ita wutar ta wajen Allah ne. Su ji wata irin ni'ima. Waɗannan kuma su ware, sai su gaskiya ba za su shiga ba, sai dai a yi duniya a kai su a ba su umarni. Annabi Muhammad ya ce to waɗannan da suka faɗa da kai su ne wanda in sun girma ba za su taɓa azurtuwa ba, ba za su musulunta ba. Amma waɗancan da suka faɗa su za su karɓi addini tun a duniya. Ka ji sabu ba da ake musu. Amma kai ɗan musulmi in ma an ce ka sa kiyawa ba ka shiga ba, sai ka tafi da baba. To ka gani kuma haka ne. Allah ya samu dace. To shi sa ɗan uwa, idan ka hau matattakala ta biyar a wannan wajen, Allah subhanahu wataala sai ya ce da mala'iku to ku yi shela, wannan bawan nawa, an gane, mun mayar da shi ɗan shekara 40, ba sakan ba za ka ƙara daga shekara 40 ba. To kaga in tsoho ne kai ɗan shekara 1000 ko shekara 100 ko shekara 200 ko shekara 300, sai a zuƙe wannan shekarar, sai a baka shekaru 40. Kaga daga 40 ɗin nan, inda ka san Ashabul Kahfi a duniya, ka san dai bacci suka yi. Allah ya ce shekarar 300 wasu dadu tisi'a, suka ƙara tara a kai. Amma wadda ta sai ce me yasa ka tashe mu? Me yasa ka tashe muna bacci? Ba mu gama jin baccin mu ba. Shekara 300 ba irin wancan da tara. In ba Qur'an ne ɗauko ce sun yi wannan za a yadda kai bacci shekara 300 ka ƙara tara, amma a tashe ka ce da Allah muna bacci ka zo ka tashe. To kaga amma da yake Qur'an ne faɗa ya. To ku wa'annan al'umma, kun ku wa'annan Ashabul Kahfi. Su al'umma sun zo tsakanin Annabi Musa, Annabi Isa da Annabi Muhammad. A fatara suka samu kansu. To Allah zai ce za a ba ku kun zama 'yan shekara 40. Shekara 40 za ka shiga aljanna. Kanka in ka taka matattakala sai Allah ya canja ma kai. Su maka sai ka ta fita, a sama su ma zara zara. Bisa duk wayannan yaran da suke duk kuna su masu kaga mutum ya cuccure ta. Ina kai Allah yana can ya tana dan masu ma mai kyau. Me kake, me za ka yi da wannan? Wannan ba kafirai ne suke yi. Wallahi suke ta. Ai su ma ba a ce ka tara ba, amma ka taji ta, ka gyara ta, ka daidaita ta. Haka ma ake so, ko shafar kai kai mata ka dawo. Allah ya ce da mala'iku ƙirga adadin wannan sumar da ruwa ya taba za mu ba shi lada akai. Amma ka gyara, amma ka yi wani abu, ko me suke sa mata ka ganta ma wallahi wallahi kunya ma suke in sun tunkaro inda za ta kunya ga mutum ya ci tura wala, amma wanda ba ya tsoron iyayensa wa zai wannan abu. To can Allah yana zuba ma su ma tun daga nan ɗinka har zuwa gadon bayanka, sai dai ma ka nannaɗe ta kai ado da su wanda Allah zai baka. Kyakkyawa da kai, tallele, kwallele. Allah ga bata Allah wallahi kai dan aljanna, ai Allah yana ko da dan aljanna ne. Wannan fakira ce Allah wai ke canja ka ke ma ita. Aka zuba ma kai ko gashi kana namiji, Ba dai kana son sa ba, to Allah sai ya tanadi yadda zai ma gashi. Tun daga kanka har nan kogonka, mace kuma tun daga nan har duk duniyarta. Ka naɗa shi, ka gyara shi, ko ba zai wargaje ba. Yadda Allah nan ya zuba ma shi, ko wanka ka shiga ka nutse a ruwa ka fito da kai haka kawai sai koma yadda yake. Saboda mai ƙira ta Allah ce, kuma Allah bai tsaro za ta lalace ba. An gane? To komai naka Allah ya canja maka. Sannan in za ka taka ta bakwai matatakalar, za a ɗauko certificate ce to da ke wannan. Kana duba in jannatu adanin ce, jannatu adanin ce. In na'imu ce, na'imu ce. In kuldi ce, kuldi. In ma'awa ce, ma'awa ce. In jalali ce, jalali. An gane? Idan rayyanu ce, rayyanu. Idan firdaus ce, aljantan nan guda takwas ana baka da kame mala'ika sai ce jannatu na'im. Je ka can. Ka san waje waje ne. Kana zuwa mala'ika ya karɓa sai ce koma gun wancan. Da ka je shi kuma sai zo sai ce to ga ta nan je ka buɗe. Shi yasa na taɓa gaya muku. Wallahi in Allah ya baka aljanna da rahamarsa zai baka. Mukullinta, mukulluha, mukullinta an sarƙafe shi da la ilaha illallah. Dama da ka je ka duba tsakiyarsa, cikin tsakiyar shine mabuɗinta. Kana sai ka kalli tsakiyar sai ka ce Muhammadu Rasulullahi. Kawai sai ta buɗe, sai mala'iku marhaban bika, marhaban bika. Sannan ka zuwa salam, salam, salam. Shikenan ka gama. Amma haka baka mukullin nan ka je kai duru duru ko? Wallahi baka san abin da zaka faɗa ba. Sai ka da mala'iku ce to ai ba ne mu ba ne. An baka aljanna. Mukullin ce, ba an baka mukullin, baka san mukullin ba, to je ka duba. Ka je ka kuma duba ka dawo. Sai to ka koma inda aka baka wannan takardar ba kai daidai ba kai. Yasa kullum ba a so baka ɗau annabi da girma ba. Ka ɗauke shi da martaba, Allah shi ya bashi martabas. Ka ɗauke shi da daraja, Allah ne ya bashi darajas. Duk abin da ka ji ana gaya annabi, wanda mutum ne a duniya sai ya ƙara annabi daraja, ko akwai shi? Babu. Wanda yake bashi Allah ne. To kai ina ruwanka? Allah ne ya bashi. In kana neman rahama ta bugun annabi Muhammad. Ka je ka same ta, na rantse da zatin Allah, kullum aljanna sunan Allah ne, mabuɗin sunan annabi Muhammad. To kaga a nan duniya an baka tsaya ka tantance girman annabi da darajarsa ba a ranka, kana ganin annabi inda za a ba jahal suke mas, kai ma ka rinka ganin haka ne. In yawa ce ba ka wannan jan gidan ne ba, dan gidan Abdullahi ne ba. To kai dan uwa, kai irin wannan da suke cewa mutum ne irin uwa ga gidansu, kai ka san annabi Muhammad ba mutum ba ne irin ka. A to ai Allah ya nuna girman sa ai. A ce ne duniya ba ta isa ta kira sunan Allah a yi sallah ba sai an zo da sunan annabi Muhammad. Wa aka taɓa haka a duniya? Ko mala'iku Allah bai ɗaya musu haka ba. Ko annabawa, ba wani annabin da Allah tun farkon duniya har zuwa kan annabi Isa da Allah ya ce in kun kira na ku kiran wannan annabi ku jona, Allah bai yarda ba. Duk masallacin da aka je gaban Allah za a bauta masa, in ka zo iqama, in ka faɗa Allah sai ka faɗa annabi Muhammad. Da za ka zara annabi kana sani a iqama an yi sallar duk ba ba, a wata ruwa ma Allah ya tsine muku albarka. Me ya rashin karɓar sallar? Ba ku sa annabi Muhammad ba, kuma gashi bawan Allah ne. Amma Allah da shi yake so a yi tafiya, to ya za ka yi? Ka san wasu mutanen ba su suke janyo kansu ma musiba. Au bai dame ka ba sai ka daka tsalle irin su Abdullahi bin Ubay, duk su ba ka riƙe ana sa suna azaba kiran sallah ce to shirka ta zo. An faɗa Allah an faɗe shi. Aka zo ya kama ya ce abu ya lalace, shi kenan ya haɗa kansa da Allah, yanzu duniya har abada sai an sa shi a ciki, kuma gashi ko munafiki ne shi, kuma yanzu yana can yana girma abin da ya aikata. To kullum abin da ake so da musulmi ya tsaya wa kansa hisabi tun kan ai mai hisabi, haka ake buƙata. An gane ai. To ƴan uwa, daga nan Allah subhanahu wataala idan ya baka wannan kana shiga aljanna, to alhamdulillah, ni'ima da rahama da albarka to ta zo ma kai tsaye. Kai kuma abin da ya rage ka, to magana ta kare. Duk abin da ka taɓa sani a nan duniya za a yi wa Allah shi dangane da wani ibada ko wani abu, to a cikin aljanna ba a yi wannan abu. Allah subhanahu wataala ya ma kyauta, ya ma tagomashi. Shi sa Qur'ani sai ya ce ka nemi gafara ta in gafarta maka, ka nemi afuwa ta in ma afuwa, ka nemi yafiya ta in ma yafiya. Shi sa kake ganin wannan Alqur'ani Allah ya ce la yati libani Min bayni yadayhi wala min khalfihi. Haka Qur'ani ya ce, haka Allah ya ce. Yace wannan Qur'ani kowane littafi na an canza shi, amma ya ce Allah ya ce wannan Qur'ani. Yace shi barna ba ta zo cikin sa ba ya Rasulullah tun kana nan. Bayan ka ba Allah ce zan tsare abina. Duk wani littafi an jirkita shi, Qur'ani ya jirkita ne? Ba kai sai suka jirkita shi ba. Ba'un in ka ɗauke ta in alaran ma zai ce daga wace ka daga. Shi yasa Allah da ya tashi sai sa bayan sa al'umma annabi sai aka haddace Qur'ani. Ba littafin da aka taɓa haddace shi a duniya sai Alƙur'ani. Duk littattafan can 103 ba haddace su ba. Amma Alƙur'ani sai Allah ya ce shi kaɗai za mu bari a haddace shi. Saboda me? Duk wani annabi ran da ya mutu mu'ujizarsa ta mutu, ran da ya mutu littafinsa an ɗauke shi, annabtarsa ta tafi, ‘ya'yansa matansa duk sun tafi. Amma shi annabi Muhammad Allah ya ce ko kai wafati ko baka wafati ba kana nan a duniyar da kai za a yi ta tafiya. Ba abin da za mu sarrafa sai mun saka a cikinsa. Menene ake ba annabi? To yanzu na faɗa a sa kiran sallah, a sa shi kama, a sa shi a tahiyya. In ka zo ɗaurin aure in ba sunan annabi ɗaurin auren bai wasu dai a je a zaman gida. To ya za a yi? In limamin juma'a ne kai in ka zo kai wani ba juma'a ba sunan annabi ba ba in yi sallah Allah bai karɓe ta ba. Kuma gashi bawan Allah ne amma da shi Allah yake za a yi tafiyar. To wannan annabi kai in kana da tunani ma an sai ga a'a to ai ni bai Allah ya mu. A ce annabi na ne Allah ya ce wannan gwalagwalar Hamad sai in koma a riƙe shi. Ba tsaya zan uku ɗaya in ninka nemo wace illa ce ta shafi gidansa ba. Dan hauka, dan wannan hauka ne. An gane ai duk.